Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Mu'minun, kuma muna kan aya har yanzu ta 4 zuwa ta 7. Insha Allah, muna son mu tattara mu bar waɗannan ayoyi, za mu ɗora akan aya ta gaba domin lokacin yana ƙurewa. Amma tunda mun ambaci abubuwan da suke ɓata zuciya, to za mu ba da abubuwan da suke gyaran zuciya. La'alla gobe mu faɗa cikin wannan aya ɗin kai tsaye ta gaba kenan. Saboda wasu sun ce ya kamata a yi a gama ayoyin nan kafin Ramadan ɗin ya wuce. To, ina ruwanku da sai an gama ayoyin? Kai dai kawai ka fa'idantu mana da abin da ya kamata ka fa'idantu, ba shi kenan ba? Amma dai tun da haka ne, za mu kai mutane masauki in Allah da kafin azumin ya wuce, ita ce Jannatul Firdaus. Ina jin kowa yana son a tattara a tafi ko? To shi kenan. Za mu wannan in Allah yadda. Ga wata tambaya, amma wannan ba tambaya ba ce, na bita kawai bayani yake yi kuma yana neman shawara. Ba sai na faɗi abubuwan da duk ya rubuta ba. Mahaifiyarsa ce ta rasu, amma ba sai mun karanta abin da yake mafarki yana ganinta da shi ba. Duk irin waɗannan abubuwa, ka daina wani mummunan zato ko wani abu daban. Shawarar da za mu baka shine ka yawaita mata yin addu'a da nema mata gafara a wajen Ubangiji. Babu abin da take buƙata yanzu sai addu'a. Zala ya ce, "Irhamu amwatakum bis sadaqa aw bid du'a." An gane? Ku yi ji tausayin mamatanku da yi musu sadaka ko da yi musu addu'a. Abu biyun nan manzo Allah ya faɗi. Saboda haka muna baka shawara ka yawaita yin sadakoki da niyyar Allah kai mata lada, ka yawaita kuma yi mata addu'ar neman gafara. Don ambaci wani abu guda biyu a ciki wanda za ka gane mun karanta takardar kuma ita ce shawarar, shine cewa da kake kun gamu tana ce maka kanta yana ciwo kuma tana wani ɗaki babu rufi, ya ce duk wannan ba abin da za ka yi tunani a kansa ba ne. Shaidan yana iya saƙa maka duk abin da baka tsammani. Don haka yayayen mafarki duk ka ɗiba ka zubar. Kawai ka ma yanke hukuncin zatonka mafi ƙarfi, mahaifiyarka kawai tana cikin rahama, ka rabu da wannan tunanin. Wancan tunanin na shaidan da yake ta kawo, ka yi watsi da shi kawai ka bari, kuma ka ci gaba da nema mata gafara a gurin Allah da yawan yi mata addu'o'i da yin sadakoki da niyyar Allah kai mata ladan. Wannan shine. In kuma ka san kai akwai wani saƙon da ka saba mata ne, to gaskiya kana da matsala kuma ana don ta tafi, watakila duk abin da kake kallo ma mai yiwuwa daga wajenka ne. Watakila har yanzu baka makara ba, kai ta neman yafiyarta, ka ci gaba da ƙoƙarin saka mata lada a cikin akawun ɗinta wanda za ta gani. In ma akwai wani abu, watakila in kai sa'a ya tafi. Wannan shine shawarar da za mu baka. Allah ya sa kuma a dace, kuma Allah ya sa ka fahimce mu, domin kai ta rubutu haka kana turawa ba daidai ba ne. Ni ba na baka shawara ka ci gaba da yin wannan. Wanda nake baka shawara shine ka yawaita addu'a da nema mata gafara da yin sadaka da nufin Allah ya kai mata lada. Wannan shine kawai abin da zaka yi. Allah ya taimaka. Wannan shi kuma magana yake akan bayanin da muka yi ranar akan zakka ta zinariya da kuma azurfa. To ka san mun ce 900,000 ne da wani abu, abin da yake kaiwa, wato 900,000 da wani abu shi yake ba da nisabi a azurfa kamar yadda muka yi magana. To shi kuma yana ga yana da 900,000, da haka zai koma zakkarsa akan azurfa. To in wannan ka zaɓa ma kanka, kaga shi kenan, tunda kana da miliyan 1, to sai ka saka, ka kasa kashi 40, sai ka cire, sai ka ba ma fakirai, shi kenan ka cire zakka.
Tunda kai yanzu ka yi awo da azurfa. Ko kana da magana? Ya zaɓa ma kansa, don a ran nan ma mun ce ai idan za a bi awon guda biyu, wanne ne talakawa za su fi amfana? Na azurfa. Ko? To shi ya zaɓa. Saboda haka idan ka bi wannan ka'idar kuma ka kasa kashi 40 ka cire ɗaya a matsayin zakka, awonka da azurfa ya yi, ba wani abu a ciki. Allah ya ba da sa'a. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya ji kan wato iyaye. Amin. Malam, mutum ya samu ciwo na stroke, damuwa, yana ɗauke da wato ciwon shuga, diabetes kenan, har na tsawon shekara 4 yana jinya, kuma tsawon shekaru baya azumi, kuma ta haura shekara 50. Shin malam, za ta iya ciyarwa? Kuma ya za ta ciyar na shekaru 4? Na gode. To, na farko dai kuna yin sakaci da ba shi ya kamata ku yi ba. Ta yaya mutum yana zaune baya da lafiya shekara 4 baya azumi, kuma ba a nemi yadda za a yi ba? Yanzu da Allah ya karɓi rayuwa sai a yi yaya? Na? To, kuma kamar ma yana nuna kamar uwa ce. Yanzu da Allah uwa za a mata wannan sakacin? Uwa ta haifa, kuma ana kallon ta cikin wannan hali, kuma ba a ɗauki mataki ba tun a shekarar farko. Kuna da sakaci. Kuma manzo Allah yana cewa dainullahi aula an yuwaffa. Bashin Ubangiji shi ya fi cancantar a biya. Daga lokacin ya kamata ku samu likita, domin ban cika ba da fatawa kawai wai cewa don ka ce ba lafiya kawai mu ce aje a ciyar. Ba haka lamarin yake ba. Ciwon sai in ya kai level ɗin lallai likita ya ce ba za ta iya yin azumi ba, ko kuma in ta azumi ciwon karuwa zai yi. To ta wannan hanyar ake bi sai a ba da fatawar cewa yanzu rashin lafiyar ta ya kai, ko rashin lafiyar ka ya kai matsalar da ba za a iya yin azumi ba, kuma waraka tana da wahala. To shikenan sai a ɗauki hukuncin ciyarwa. Amma kai ni da kai haka ba za mu ga ciwo kawai mu ce gashi gashi kawai. Domin rashin lafiya ɗin iri uku ne. Akwai rashin lafiyan da ake tsammanin warkewarsa, shi Alkur'ani cewa a saurare shi sai ya warke, sannan sai a rama kwanakin da aka sha. Akwai rashin lafiya wanda shi kuma ba a warkewa a cikinsa. To shi kuma wannan za a ɗauki hukuncin duk lokacin da azumi ya zo ciyaswa zai yi. Akwai ciwon kuma da watakila azumin da yake haddasa shi, sai ka ɗauki azumin ciwon yake tashi. To sai aune aunen likita ya ga ciwon fa ba za ka iya azumi ba, domin ko da yaushe ka ɗauki azumi in yunwa ta kama ka ga abin da zai faru da kai, za ka iya halaka. To shi ma ciyaswa za a yi, saboda yanzu ciwon ga yadda yake, ba a jiransa sai ya warke, tunda azumi shine sanadin tashinsa. So waɗannan ana kallon su a haka. Amma ba za mu iya yanke hukunci kawai mu ce duk wani mara lafiya ya ciyar ba, ba haka lamarin yake ba, sai in an samu dalili. Saboda haka na san akwai masu suga wanda suke iya azumi ko? Akwai kuma za ka ga wani yana da stroke ɗin amma yana azumi. To kawai in dai stroke ne za ka gaya mana kawai mu ce ma ka ciyar, ba zai yiwu ba, sai mun samu tabbaci. Saboda mu ma tsoro muke yi ka ce kawai ga abin da za a yi ba tare da kana da wani dogaro ba. Ba ka iya sauke azumi akan mutum sai dalili ya tabbata. Ba za ka iya ɗora masa kuma azumi ba sai dalili ya tabbata. Saboda haka a koma wajen likita ya sake nazarin wannan ciwon. Sannan kuma yana cewa ya za a ciyar. Ciyarwa shine kawai in an kai azumi a cire mata mudun nabi.
Na shekarun da suka wuce ma, in ya tabbata hukuncin ciyarwan za ta yi, dukan su biya za a yi. Ana bin ku bashi ne kawai. Sannan wannan mudun na fidda kai shi ake cirewa. Sai kuma ka yi lissafin azumin bariyan can, 30 aka yi ko 29, duk sai ka koma ka yi wannan. Domin yanzu fansa za ka yi, bashi ake bin ku, za ku biya. Wani yana cewa Allah ya ƙara wa malam wato imani da takawa tare da mu baki ɗaya. Amin malam. Malam, tambaya ta ita ce, mace za ta iya sanya gyale babba ta je gun aiki ba sai ta saka hijabi ba? Eto, idan dai Yahudanci take yi, in Yahudanci take sai ta sa babban gyale ta tafi, tunda na ga yanzu da Kiristoci da abunan waɗanda ba su damu ba duk suna yafa irin wannan. Yanzu Kiristoci ma suna yafa wani gyale kawai sai su tafi abunsu. To idan Yahudanci take ji da shi, kuma da shi take son ta je gun Allah da wannan Yahudancin, to za ta ci gaba da saka gyale ɗin har Allah ya karɓi rayuwarta. In sun gamu da Allah ya tambaye ta, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, za ta san bayanin da za ta yi ma Allah. In Allah ya ce ai na ce matan mu'minai su saka hijabi, da matan annabi da 'ya'yan annabi da kuma matan mu'minai su saka, ke me yasa baki saka ba? Kaga ita ta san bayanin da za ta yi. Amma a wajen musulunci ba zai ba ta dama wai kawai ta yafa gyale ta tafi ba. Su matan nan wato abin da ba su gane ba shine hijabin nan da Allah ya ce su yi, mutunta su Allah yake, kuma kare mutuncin su yake. Shi yasa ma a ƙarshe ya ce zalika adna an yu'rafna, wato zalika adna an yu'rafna fala yu'zaina. Wannan shine yafi kusa da a gane ita kamila ce, kamammiyar mata ce, mutumiyar kirki ce, mai mutunci ce, ba za a cutar da ita ba. Amma in ta yafa gyale baya kusa da cewa ita mutumiyar kirki ce, baya kuma kusa da cewa ita kamammiya ce, baya kusa da cewa ita mai mutunci ce, za a iya cutar da ita. Cutarwa kuma shine ko na taɓa jikinta, ko a yi maganar banza da ita, ko a latsa ta, ko wani abu mai kama da haka, tunda ta ba da dama yanzu, shine cutarwar da za a mata. Saboda haka in tana buƙatar ta ci gaba da Yahudanci saboda ta yi karatun boko, kasan wannan shi yake rudin su. Sun kai wani mahalli matsayi, sun waye. Na haka yanzu wani gardi ba zai zo yana gaya musu ayoyin Allah sai sun saka hijabi ba. Su wayayyu ne. Kuma irin waɗannan matan ma duk zaka samu suna ɗaukan malamai wasu antisocial ne. Kowane malami suka gani kawai antisocial ne shi. Wai ma har cewa suke wai ai imani a nan yake. A to mutum ya ƙi yin sallah mana ya ce imani ma a nan yake. Allah ai tunda ba ka ce ai a ba za mu yi ba, imani kawai a nan yake, ba dole sai mun yi sallah ba. A mutum ya ɗauka ma kansa wannan abin da Allah ya faɗe shi a zahiri, a zahiri fa ya ba da umarnin sallah. Na haka ba da ma kai ta zama a gida kana cewa to ai saboda ikhlasin ka dan kada a ce kana riya, bari ba za ka fito masallaci ka rinka sallah da mutane ba. In an taba ka ka ce ai imanin a nan yake, za ka gane kuskuren ka wallahi. Haka ne ko? Saboda haka hijabi zahiri ne, ba wai abu ne wanda za a ce a zuci yake ba, jiki ne, ko ba haka ba? Wataƙila da mai gidanta jima'i zai da ita, ba za ta sa ɗan kamfai da abin nan ta zauna ta ce ai daɗin ma a zuciya yake ba. A gara mu fito muku da abin fili ne don kowa ya gane ai. Ko? To wannan abin ake son sai an tsare shi, an tsare masa mutuncinsa, dan na mai gidan ne kaɗai, har jikinta duk na mai gidan ne. Na haka sai ta tsare shi. Wannan bacci yake ko? A salatu ake kira masa, ina jin. To ka kashe mana malam. Yawa. A'a. Ni dai na san ana sa alam ne lokacin sallah. Ko baka sallah ba ne? So saboda haka hijabi wata doka ce ta gun Allah, kuma annabi aka kira.
Jama'a, ku kalli umarnin. Ba fa Allah cewa tukuna ya ayyuhal ladzina amanu ba, a'a, annabin ya kira, ya ayyuhan nabi, ce ya kai annabi. Allah ya ce na wakilta ka, kulli azwajika, ga yawa matanka, wa banatika, ka gaya ma 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minina, kuma ka gaya wa matan mu'minai. Ko ita ba matar mumini ba ne? Wataƙila ba matar mumini ba ne, ko kuma matar mumini ne kuma ba ta son ta bi muminancin ita kuma, ko kuma ita ba ta cikin matan muminai. So muna baki shawara, fatawar Usaimin ma da ya ce hijabu shara'i, ya ce hijabi na shari'a, ya ce ga siffarsa shine satrun ko sitrun li jami'il badan, ya rufe dukkan jiki, ɗaya kenan. Na biyu ya ce sitrun lil waja, ya rufe fiska. Shi a wajen Usaimin ya ce fiska tana ɗaya daga cikin babbar fitinar mace in ta batta a waje ta sa niƙabi, sai dai in ɗawafi za ta yi a gindin Ka'aba, amma fiska tana daga cikin babbar fitinar da take jan maza. Saboda haka shi ma ta sa niƙabi. Siturun sa'iral badan, ya ce ya rufe sauran jiki. Kaga kamar lazimul fa'ida ne, tunda ya ce li jami'il badan, to kuma ba sai ya dawo ya ce sa'irul badan, ai duk jikin gaba ɗaya ya shiga ciki. Sai ya ce ausa'u, ya zamanto mai faɗi, farfa mai faɗin gaske. Kuma ya ce Allah ya kuna zinatan li nafsi, kada ya zamanto ado, ta ji cewa ado take da shi. Ba ado ake da shi ba, ana sa shi dan Allah ne. Sannan ya ce na shida, ya ce adamu tashabbuh, kada ya kama da tufafin kafirai. An gane? Wannan shine shi abin da ya ba da abin nan. Sai ya ce kuma kar a sa masa turare in za a fita. To wannan shine na haka a ba ta shawara ko a gaya mata ga abin da Allah ya faɗa, lalle ne ta saka hijabi, ta daina fita da gyale. Ballantana ma yanzu ai ba wani doka cewa mace ba za ta zo gurin aiki da hijabi ba. Ko akwai wannan? Babu. Saboda haka ki bi Allah, ki bi manzon Allah, kawai shine tsirarki. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Na.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce su ne waɗanda suke tsare farjojinsu, su ne wanda Allah ya ba da labarin rabautuwarsu da samun gidan aljanna. Ya ce sai akan matansu ko kuma kuyangunsu, wato su ne abin da hannunsu ya mallaka. Ubangiji ya ce waɗannan ba ababen zargi ba ne akan wannan. Wanda duk ya nemi koma bayan haka, ba ta wannan hanyar ba zai biya buƙatar shi, to waɗannan su ne masu ƙetare dokokin Ubangiji. Mun faɗi abin da ya sa Ubangiji yake ta cewa su tsare farjojinsu, saboda fitina ta zinace-zinace duk tana faruwa ne daga sha'awar farji. Fitina ta luwaɗi tana faruwa ne daga sha'awa ta farji, haka ma ɗigo. Malamai kuma suka ce duk wani abin da zai taimaka zuwa ga afkuwar waɗannan ayyukan, na magana ne ko kuma na kuɗi ko na aiki, duk abin da zai taimaka a samu alfasha, to su ma ana kiransu alfasha. Ma'ana Kuɗin da mutum zai bayar ya yi zina, shi ma wannan kuɗin alfasha ne. Haka kuma maganganun da za ka yi na dabarbaru don ka shawo kan mata, su ma ana kiransu duk maganganu ne na alfasha. Domin abin da kake son isan ma shine kana son ka isan ma wannan alfasha. Don haka abin da ya taimaka isar ka zuwa ga wannan abun alfasha ce. Kamar ka'idar da ake cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Abinda duk ya zama wato wajibi ba zai cika ba sai da shi, to shi ma ya zama wajibi. Ka sa riga ka rufe tsiraicin ka ka zo sallah wajibi ne, domin sallah ba za ta inganta ba da bayyana tsiraici ba tare da larura ba. So waɗannan abubuwa dukansu ana fassara su akan alfasha. To kuma ƙololuwar abin da yake jawo wannan shine ɓacin zuciya. Jiya mun ambaci abubuwan da suke ɓata zuciyar ɗan adam. Idan zuciya ta ɓaci, a nan ake samun munanan ayyuka da karya doka da ta'addanci da duk abin da ka sani, zuciya ce idan ta ɓaci ake kawo. To sai muka ga tunda mun faɗi cututtuka waɗanda suke sa zuciya ta fanɗare kuma ta halakar da mai ita, to sai muka ga yana da kyau kuma mu ambaci asbabu salahul qalb, abubuwan da suke sa zuciya ta yi kyawu. Manzo Allah kuma dama ya ce inna fil jasadi mudgha, cikin zuciya akwai wata tsoka, idza salahat salaha al jasad kullu, idan ta yi kyawu to shikenan jikin yayi kyawu gaba ɗaya. To yanzu abin da za mu ambata su ne salahul qalbi, abin da zai gyara zuciyar ɗan adam, wato su ne za mu ambata. Muna yi chief imam na 'yan sanda da shi da group ɗinsa barka da zuwa. Saura ɗaya bakon ko yau kam yau abin namu da mai jan sallah da mai ɗamara duka an haɗu kenan. Daga cikin abin da yake gyara zuciya ta zamanto saliha, malamai suka ce akwai ƙira'atul Qur'an bitadabburi wa tafakkuri fihi, wato karatun Alƙur'ani da kuma tadabburi da Alƙur'ani da tunani a cikin ayoyin Alƙur'ani. Duk da dai tadabbur yana da ma'anan tafakkur din, wannan yana sa zuciya ta yi kyau. Idan kuma an lura, za a ga muna da sakaci ƙwarai da gaske a wajen karatun Alƙur'ani a cikin al'ummar musulmai a wannan zamanin da muke ciki. Ba kowa ya damu da kullum sai ya ware ma Alƙur'ani minti 10 ba ya karanta shi, ba kowa ya damu da wannan ba. Amma za ka samu kuma kaɗan ne daga cikin waɗanda ba su shagaltu da duban Facebook mai ake yi ba, zai ba su minti 10 ko fiye da haka. Wanda watakila ma a Facebook sai dai kila ka ci karo da kila abin da zai bata ma zuciya, ba wai ya gyara maka zuciya ba. Amma Alƙur'ani shine abin da zai iya gyara maka zuciya kuma ya saita maka ƙwaƙwalwa. In kana da damuwa ma, manzo Allah ya ce ka karanta Alƙur'ani, yana maganin damuwar. Saboda haka Ƙur'ani yana daga cikin abin da yake warkar da zuciya daga wasu halayya munana da kuma kyautatuwarta. Ina jin ko Sayyidina Usman ko wani daga cikin magabata yana maganar cewa da zukatanmu babu munafurci, da ba za mu koshi da Alƙur'ani ba. Ana kenan da zukatanmu nagartattu ne, salihan zukata ne, ba za su iya kosawa da Alƙur'ani ba. Saboda Alƙur'ani duk lokacin da kake karanta shi karuwa kake, kuma kusa da Allah yake jawo ka, kuma alhairansa yawa yake, musamman ma in zaka karanta shi cikin gidanka. Shaida ce daga manzo Allah yana cewa fa inna baital ladhi yaqra'u fihi alquran, gidan da ake karanta Alqur'ani a gidan, yaksuru fihi alkhair, alheri yana yawa a gidan, wa yaqillu fihi shar, sannan sharri yana karanta a wannan gidan. To kaga ga maganin samun alheri, amma shaidan a wani lokacin ya shiga tsakanin mutane da yawa da littafin da Allah ya turo musu. Abu na biyu da zai gyara maka zuciya Wataƙila ba za ka yi tsammaninsa ba, amma kuma an kawo shi a cikin abin da yake gyara zuciya. Shine taqlilul akl, ka riƙa cin abinci kaɗan. A ka dai karanta, ba Allah ya biya kaɗai ba. Taqlilul akl, karanta cin abinci. Imamu Shafi'i maganganu yake da su da yawa akan wannan. Ya ce karanta abinci yana sa zuciya ta riƙe ilimi, yana sa ta zama mai sauƙi a wajen bacci, tana tashi da wuri, yana sa zuciya ta zamanto cewa tana ba ma jikinka lafiyar da ya kamata, domin ba ta samu lodi da nauyi a kanta ba saboda karanta mata abinci. Ya ce in ku kai ɗalibin ilimi ne, to tana taimakon ka wajen tattara matsaloli kuma su zauna a cikin kwakwalwarka. Shi yasa ma ake tambaya, shin a ina hankali yake ne? A zuciya yake ko a ƙwaƙwalwa? Na a tambayi likita? Kamar haka na ji kun ce ko? Ok, wanda zai shiga musulunci. To barka da zuwa, za ka musulunta? Ku ba shi abin magana. Baya jin Hausa? To waye yake jin Turanci ya turance shi? Yarbanci yake ji ko Turanci? Ko mu danka shi a wajen imam? Ga komanda na. Za ka shiga musulunci?
He's asking you, do you want to accept Islam?
Yes. Yes.
Wani ne ya tilasta maka ko kai ne ka zaɓa ma kanka?
Is it somebody that forced you to accept Islam, or you are the one that made the intention to accept?
It's me that accepted by myself.
Ok, to idan haka ne, musulunci miƙa wuya ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
He said Islam is to submit to Allah Subhanahu wa ta'ala with all his rules and regulations.
Baka da abin da za ka yi sai abin da Allah ya ce ka yi a cikin rayuwarka.
You only do what Allah has ordered you to do.
Ka yarda da wannan?
Have you agreed?
Yes.
Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
Ashhadu. An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Daga yanzu ka zama musulmi, ɗaya kake da kowa, watakila ma ka fi kowa, saboda kai komai an yafe maka yanzu. Muna fata Allah ya albarkaci musuluncin ka tare da mu gaba ɗaya.
He said that you have now converted to Islam officially. So you have now become a Muslim and you have been killing of whatever wrong you have been doing. So you have now become a Muslim worshipper.
Baya buƙatar canjin suna ko?
What is your name?
Francis.
Francis.
His name is Francis.
Yana son canji?
Do you want to change the name?
Talk now.
Yes.
Ko kuma sai mun shigo muna.
He said yes, he want to change the name.
Baya.
Do you have any name that you have in your mind that you want to change?
Yes.
Which name? Can you give us the name?
Ibrahim.
To sunanka Ibrahim daga yanzu. Waɗanda suka zo da shi sai su yi masa sauran wasu bayanai da su wanka da sauran abubuwa duka.
You have now become Ibrahim officially in Islam. So you are to now hand it over to those that have come with you so that they can explain more about Islam. You are welcome. Thank you.
Akwai.
Akwai waɗanda suka zo da shi ai ko? Yawwa. Muna yi ma Dr. Ardo barka da zuwa, Chief Imam na Masjidin Taqwa. You are welcome, sir. Muna kan abubuwan da suke gyara zuciya, kamar yadda Imamu Shafi'i ya faɗi cewa karanta mu zuciya ko karanta ƙoshi, ya zamanto kayi balances na cin abinci, yana ba da abubuwa ƙwarai da gaske. Da haka yana daga cikin abin da yake gyara zuciya wajen karɓar ilimi, wajen samun lafiyarta, sama da wanda yake lodi sama da bukatarsa. Da haka wanda yana daga cikin abin da yake kawowa salahul qalbi, banda karatun Alkur'ani da tadabburi da shi. Wani abu da yake sa zuciya ta yi kyawu shine qiyamul layli. Wato kuma kaga qiyamul layli kamar yanzu zamanin ta ne ai ko? Tunda an shiga ma goma ƙarshe. Manzo Allah ya mata shaida da wasu abubuwa qiyamul layli. Yace ku rinka sallah da daddare domin ita da abu salihin ne. Ɗabi'a ce ta mutane nagartattu bayan Allah, suna da wannan ɗabi'ar na tsayuwar dare. Kuma dukkan annabawa za ka ga idan ka bi abun nan ɗinsu za ka ga akwai tsayuwar dare ciki. Sannan ya ce kuma tana shafe zunubi. Sannan kuma ya ce bayan wannan tana ƙara lafiya a cikin jiki. Wannan ƙiyamun laili tana daga cikin abin da take gyara zuciya. Sa'annan banda wannan ya ce addu'a, kullum ka rinka addu'a, la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu, sai zuciya ta zamanto kyakkyawa. Kuma ya ce wagtinamu awqatil ijaba, kayi ƙoƙari ka rinka ribantar lokutan da ake amsa addu'a, ka roki Allah akan ya gyara maka zuciyarka. Wani abun da zai taimaka ma zuciya ta yi kyawu shine mujalasatu salihin, ka rinka zama da salihan bayin Allah nagartattu. Wato za ka rinka ɗosana daga wajensu da halayya na gari. Wani abu na shida wanda yake taimakawa, as-sumt amma la ya'ni, ka rinka yin shiru akan abin da bai shafe ka ba. Kamar yadda ana bayyana surar ko tarihi na manzo Allah cewa yana da yawan shiru sai in an taɓa dokokin Allah ko sai in an saba ma Allah. Amma mafi yawan rinjayen lokaci in ba isar da saƙo yake ba, za ka samu ya yi shiru. Har ma akwai maganganun da suke nuna man samata naja, wanda duk yake yawan shiru to zai tsira, wanda kuma kan same shi da yawan maganganu to watakila kurakuransa za su yawa. Sa'annan wani abu da zai taimaka maka wajen gyara zuciya shine akwai al-ibtiad an ahli al-fisq wal ma'asi. Ka rinka nesantar mutane fasikai, kada ka rinka zama da su. Ka nesa da waɗanda suke masu aikata aikin sabo. Wannan zai taimaka maka wajen zuciyarka ba za ta samu saɓa ma Ubangiji ba. Luqman ya yi ma ɗansa wata wasiya yana cewa jalis qauman yazkuruna Allah bi ta'ati. Ka zauna da mutane da suke tuna Allah da yi masa da'a. Duk lokacin da rahama ta sauka, to za ka zamanto tare da su, za ka samu naka rabon. Kada ka zauna da mutanen da suke saɓon Allah da fasikanci. Idan musifa ta sauka a kansu, to za ta riske ka. Wani abu da yake taimaka ma zuciya shine aklul halal wal ibtiadi an aklil haram wal mutashabih. Ka rinka cin abin da ya shafi halal, domin halal shine tayyib. Tayyib kuma yana daidai da abin da zai iya ba ma zuciya lafiya da nagartattun ayyuka na ƙwarai, sama da idan dattin zunubi ko abin nan shubuha ko haram suka danna zuciya, za ta iya samun datti. Shi yasa wani gurin zaka ga Allah yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wanda duk ya tsarkake zuciyarsa wajen halal shi yake bata, wajen dukkan wasu ayyuka yana nan, to ya rabauta. Wanda kuma ya turbuɗe zuciyarsa cikin abubuwa da ba su kenan ba, to wannan ya halaka. Sa'annan wani abu na gaba da zai gyara maka zuciya shine ijtinabul munkarat wal malahi.
Akwai wasu abubuwa abun ƙi wanda shari'a ba ta so, akwai abubuwa ko masu shagaltaswa wanda ka nesanci waɗannan abubuwa, saboda kada zuciyarka ta zamanto ta saba da su, datti ya mamaye ta kuma ta kasa aikata abin da ake so na aikata aikin kirki. Sannan ka ribanci lokuta da suka fi kowanne amfani, ka aikatar da ayyuka nagartattu ko kuma maganganu waɗanda suke nagartattu. Daga ciki akwai yawaita yin azumi, akwai yawaita wato tuba ma Allah, akwai yawaita salati ko tasbihi ko sauran azkar. Waɗannan suna gyara zuciya. Abu na gaba ko na 12 shi ne alkhulwatu bin nafsi wa muhasabatuha. Kai kaɗai ka rinka shiga ɗaki kana yi kanka hisabi. Anya jiyan nan ya aka yi, ka ci riba ko ka faɗi, ayyukanka ya suke? Wannan muhasaba da kake yi kanka zai sa ka kila ka rinka jan baya daga munanan ayyuka. Ka auna ma kanka shikenan, kamar sikeli ne yanzu ka aje, ka zagi wani, to me ya maka? Na cuci wani kuma na yi kaza, na yi kaza, ɗora su akan mizani ka gani. Sannan kuma ka dawo kuma wajen sallah mai kai, wajen karatun Alkur'ani mai kai, wajen azkar mai kai, wajen abubuwa mai kai, duka sa su a sikeli, sai kai makanka hisabi tun ba a je wajen Allah ba. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa wannan zai taimake ka ma wajen samun sauƙin hisabi gobe kiyama idan ka je wajen Allah, domin kai da kanka kana yi kanka hisabi. Wani abu da zai taimake ka wajen gyara zuciyarka shine ka sani duk inda ka shiga Allah yana kallon ka. Ko ka yi niyyar yin sabo, sai ka tuna cewa to Allah fa yana ganin ka. Wato kenan baka kuɓuta ba ko baka fita ba daga ganin Ubangiji, baka fita ba daga ikonsa. Don haka ka saka wannan yana daga cikin abin da zai kyautata ma zuciya. Na 14 shine kusa da na ƙarshe, birrul walidai, wato kyautata ma iyaye yana gyara zuciyar ɗan adam ta zamanto mai bin Allah. Sannan wani abu, ziyaratul qubur, ka rinka ziyartar makabarta, kana kallon yadda mutane ake ta binne su a wannan gurin. Zuciyarka za ta sare, watakila ta koma wajen yin ayyuka nagartattu. Banda wannan, ka ziyar ko ziyaratul marda, ka rinka ziyartar marasa lafiya, musamman ma idan da wani ya zo gargarar mutuwa, ka sa idanu ka kalli yadda zai mutu, ka ga yadda kai ma take jiranka. Ana da buƙatar ka ga wannan, zai taɓa zuciyarka wajen cewa eh, kai ma akwai aiki a gabanka. Banda wannan, abin da zai taimaka maka wajen kyautatuwar zuciya shine yawan ta yin sadaka. Kada ka yarda ka manta da fakirai cikin dukiyarka da cikin harkokinka da rayuwarka. Akwai waɗanda suka kasa, ba su iya yi ma kansu wani abu. Kai da kake yi ma kanka wani abu, ba rawa kai ma Allah ba, ba wani abu ba ne, haka kawai Allah ya ga dama. Da ya ga dama sai ya mai da kai su, su kuma ya mai da su kai. Duk Allah zai iya yin wannan. Saboda haka ka kyautata musu, ka rinka ba su wannan. Na 18 shine almuhafazatu ala salawati, wato ka rinka yin sallah da kiyaye ta kuma cikin jam'i. Waɗannan shine zai iya baka zuciyarka za ta sare ta koma wajen Allah, ta yi mazan, wato ta zamanto nagartacciya. Sannan yawaita tunani cikin halittar da Allah ya yi, wato kamar yadda Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ka yawaita tunani irin waɗannan. Na 20 kuma shine na ƙarshe, tunda muna da baƙi, annazuru fi awaqib, ka rinka kallo idan zalunci yana zaluntar mutane. Akwai waɗanda Allah ya nuna maka sun yi zalunci amma ƙarshen su bai yi kyau ba. Ka kiyayi zaluntar mutane, ka rinka nazari akan ƙarshen azzalumai ya yake zama. Zama a ƙarshen baya zuwa da kyau. Sifofi ne waɗanda suke cikawa da su munana, halayya ne waɗanda suke munana. To ka kula da irin waɗannan. To zuciyarka in ta samu waɗannan abubuwa har guda 20 ta tattara su, to ana ganin cewa salahal jasadu kullu, jikin zai zamanto mai kyawu insha Allah. To muna ganin kamar tunda lokacin namu yana tafiya, kuma gashi muna da baki, malam ka dakata sai mun gama da. Ok, to.
Chief Imam na Alhaji Nasir Suleiman shine Chief Imam na police na nan Gombe State Headquarter, Alhaji Nasiru Suleiman. Sai kuma na biyunsa shine ASP Salihu Adamu, suna tare da shi. Sannan sai kuma wane ne wannan? Shi inspector ne, Muawiya Abubakar. Su suka rufa masa baya. Muna muku barka da zuwa. To, sannan wanda ke biye da wannan sai shi Dr. Adamu Ardo, Chief Imam na Masjidu Taqwa. Wato an yi kicibis ne, ga ɗamara ga liman. Saboda haka sai muka haɗu. Su da mun yi tsammanin su jiya da daddare ne a fada. To ina jin kawai da ba su samu dama ba, sai suka yi amfani da wannan. To kuma dukkan su kowanne za mu so ya tofa ya sa albarka cikin wannan zama da muke yi. Ba mu san da wa za mu fara ba. Malam, ko dai kai ka yi, liman ya rufe mana gaba ɗaya. Tun da yake dukan ku limamai ne, sai dai wannan mai babban riga ne. Eh, shi ya haɗa biyu ko? Ga limanci ga ɗamara. Yauwa, kai kuma ga limanci ga gare. Muna muku barka da zuwa. To, akramakallahu, tun da dai shi ya fara, ina ganin ya kamata ya fara yi. Eh, shi ya fara zuwa. Kai za ka yi. Sannan idan kai shi kuma sai ya rufe mana gaba ɗaya. Eh, bismillah.
Akramakallahu, ai nan ma ya wadatar insha Allah.
To amma fa bara mu so shi ma in ya zo ya ce nan ya wadatar ba. Yawwa. Na, bismillah. Sai dai za mu ɗora ka a duniya. Ga shi nan mutane suna.
الحمد لله بنعمة الإسلام وكفى بها نعمة. له الحمد حتى يرضى، وله الحمد إذا رضي، وله الحمد بعد الرضا. له الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد بن عبد الله، الذي فسر القرآن بلسان عربي مبين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan seat ɗin ya fi bindiga zafi. Allah ya saka da alkhairi. Abu uku kawai suka kawo mu, ba zan tsawaita ba saboda ina gaban malamina da kuma ɗaya malamin na da ɗaya malamin Dr. Abdulrahman da duk suka iso. Na farko gaskiya, Commissioner of Police shi ya umarce mu da mu ziyarci dukkanin masallatan da ake yin tafsiri, mu nuna godiyanmu bisa abin da ake mana na addu'o'i. Mu ɗin nan baƙar fata ne, rigunanmu baƙaƙe ne, to a mana farar addu'a, kuma mun san ana yi. Na biyu, nan ya ce mu fara zuwa saboda nan muna da alaƙa ta kud da kud, akwai haƙƙin maƙota. Kuma ban zaton ma maganan da nake shi ma baya gurin nan domin yana zuwa tafsirin. To sai ya ce a miƙa godiya bisa addu'o'i da ake mana. Ya ce idan na zo kuma mu ba malam wato martaba ta muƙaddashin kwamishinan 'yan sanda na farin kaya mai gyara zuciya. Saboda malam koyaushe sun yi ranar Alhamis a wajenmu, kuma muna tasirantuwa da mu ma'aikatan da na cikin cell. Gaskiya malam Allah ya saka da alkhairi, kuma muna ganin alkhairi. Yace shi malamin nan ne akwai kaifi ɗaya ne, in ya zo ko gaban shi ne baya kwana. Akwai abubuwan da malam ya yi ta nema, ba zan ta maimaitawa ba, haka yake zuwa gaban shi kuma ya faɗa. Ce to haƙƙi ne nasu sun sauke. Ya ce to mu abin da muke nema shine addu'a wajen ku da kuma wajen al'umma. Na biyu, wannan wata mai alfarma, Mun so mu rubuto sunayen 'yan sandan da alhamdulillah sun so za su yi itikafi. To sai nan ya zamanto da tsari. To mu kuma mu muka fi kowa kamata mu bi tsari. To ban sani ba dai, na ce wataƙila an rage, don na san rijista ake yi. So wannan akwai wani shiri da muka yi tunda mu ba ma yin sallar Juma'a a nan. Amma dai yanzu masallacin muna jira malam ya zo ya buɗe mana. Masallaci ya shiga ya ga ana gyara, kusan yau ɗin nan aka saka carpet. To mun so da malam shi zai buɗe wannan masallaci. To activities ɗin suna da yawa da Ramadana. Daga ƙarshe ya shigo jihar Gombe, shi kwamishinan 'yan sanda ya samu Gombe a cikin ƙasa ita ce tafi ko'ina zaman lafiya. To yana son wannan abu ya ɗore, kuma ba za a samu ba sai da cooperation na al'umma. Akwai abin da aka yi ta buƙata da Allah a lura a janye da shauransu. Malam, na ji bayanin shi a nan cewa to kai kuma an janye ɗin ka kiyaye. To duk da ba na mukamin da ya kamata in yi bayani, ana ta violating abubuwa. Da Allah mu zamanto masu bin doka da oda. Wannan shine a takaicen takaitawa saboda kar in ja. To ga wani abokin nawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To alhamdulillah bisa wannan jawabi.
Ai zan iya koya maka da Abdullah can.
Sai bari sai na sallame ta. Ba za ka shiga sai mun sallame. Ka san nan ofishin liman ne. Saboda haka sai ka yi biyayya. Sai yadda muka yi da kai yanzu. Yauwa, ka zauna. Muna godiya ƙwarai da gaske bisa wannan haɗin kai kuma da karamci, domin mutunta mu ne aka yi da kuma nuna mana ƙauna. Zuciya in ba ta ƙaunar abu ba za ta zo gurin ba. To wannan ya nuna mana ƙauna, kuma ya nuna ana fahimtar abubuwan da muke aikatawa a wannan gurare. So muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan, kuma a isar mana da godiyar mu ta musamman a wajen shi Commissioner of Police. Muna godiya da wannan karamci. Na biyu, an ce ni muƙaddashin, to ban san dai za ka yi mun bayani daga
Insha Allah, insha Allah.
Yauwa, to amma dai na karɓa.
Alhamdulillah.
Yauwa, tunda an bani to na karɓa. Amma zan zo sai a mun bayani.
Alhamdulillah. Insha Allah. Insha Allah.
Idan akwai wani aiki, to sai mu san irin aikin yadda za a yi shi. Alhamdulillah. Na uku, ya yi batun masallaci. Tunda an gama, ni zan so ne a ce sai ka bani lokutan da ake son a je, ni kuma sai in ga lokacin da zan yi, lokacin da zan samu zuwa. Domin tun da yanzu an gama kuma so ake a buɗe. To kawai ina ganin ko da daddare sai ka mun shirye-shiryen yadda aka yi. Wani masallaci da muka je can wanda aka yi na su ma nasu da can wajen commander ake Area commander.
Area commander.
Yauwa, shi ma masallaci ne wanda an gyara shi, an yi komai, kuma gaskiya mun je an buɗe shi. To mutane da yawa ba su sani ba, amma wannan na headquarter ran nan na shiga na ga ana yi. So kawai abin da za a yi shi ne a mun text ga lokacin da kuke son a zo, to sai mu zo sai a yi wannan insha Allah. Ko cikin azumi, ko ma yaushe ne ne kawai, duk yadda dai kuka shirya. So muna godiya ƙwarai da gaske da wannan mutuntawa da karramawa da aka yi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Kuma isar mana da godiyar mu wajen shi kwamishina.
Insha Allah.
To mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kaga yanzu sai na ji.
Yauwa, to yanzu ga Doctor Mustapha Shehu, ga Dr. Abubakar Sani Abdullahi. Kai a ina za mu saka ka, a wajen limaman nan ko kuma dai a nan wajen?
A'a, ba ma son muzabzabina, dole ka kama gobe. Muna maka barka da zuwa, muna muku barka da zuwa. Amma da yake dokta shine jagora, to muna maka barka da zuwa kuma muna cewa bismillah, kai ma ka zo ka saka mana albarka ciki domin lokacin ya ɗan fara karatowa ko? Malam Shehu, ko da sauran aiko? A to ba. Gaskiya ya ƙara buɗawa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna gode ma Allah madaukakin sarki da cikin ni'imominsa ya yi mu musulmai, kuma ya jinkirta mana lokaci muka kawo cikin wannan lokaci mai alfarma, mai albarka, lokaci na rahama, lokaci na gafara, lokaci na ‘yantuwa daga wuta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ‘yanta mu gabaki ɗaya. Muna matuƙar farin ciki kawo wannan ziyara a wannan majalisi na Malam Dokoro a wannan gari na Gombe. Mun same shi yana magana akan abin da ya shafi gyaran zuciya, an lissafa abubuwa wajen guda 20. Zan ɗan yi takaitaccen bayani akan abu ɗaya ko biyu. Na farko shine abin da ya shafi abokai, da ya yi magana mutum ya zaɓi aboki na gari. Manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi, "Masalu jalisi salihi wa su'i ka hamili miskin wa nafikhi kirin. Amma hamilu miskin, imma an yuhdiyaka, wa imma an tabta'a minhu, wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan. Wa amma nafikhu kirin, imma an yahrika thiyabak, wa imma an tajida minhu rihan khabisatan." Aboki na gari shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta shi da wanda yake ɗauke da turare ko mai tallan turare, wanda idan ya zo wuri ko ya maka kyautan turare, ko ka saya a wajensa, ko kuma aƙallu shai shi ne ka ji ƙanshi, ya barka da ƙanshi. To saya a wajensa shine ka tambaye shi. Kana tare da mutumin kirki, in za ka yi wani abu, za ka nemi shawara, to sai ya guiding ɗinka, sai ya nuna maka abin da yake daidai, abin da aka hana ya hane ka, abin da kuma ya zama wajibi ya nabbahar da kai don ka yi. Sannan zai iya maka kyauta, in ya ga ka yi kuskure sai ya jawo hankalinka, ba nan ba sai ka tattambaye shi ba. A lokaci guda kuma, idan shi abin da ake nufi da barinka da ƙamshi shine ya zamanto cewa mutane suna cewa, "Ashe wanen nan mutumin kirki ne." In an ce meye dalili, ce saboda ga abokanansa irin su wane, irin su wane, irin su wane. To haka kuma wanda shi ba mutumin kirki ba, idan mutum ya yi abota da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da wanda yake hura zuga-zugi a maƙera, wanda idan ka zauna kusa da shi ko ya ƙona maka riga. Ƙona riga kuma shine mutum ya wayi gari ya zama irinsa. Idan mutum yana zaune da mai shan sholi ne, ya wayi gari yana shan sholi. In yana zaune da wanda yake sata ne, ya wayi gari shi ma yana sata. In yana zaune da wanda yake yankan aljihu ko ba menene dai, ƙarshe in ya huda masa riga shine sai ya gamu da cewa ya zama irinsa, shi ma ya lalace. To ko kuma ya bar shi da mummunan wari, warin hayaƙi, wanda shi kuma wannan illar da zai masa shine sai gashi dai mutumin kirki ne shi, amma saboda abokanansa ba mutanen kirki ba ne, to sai ya zamanto sun an wayi gari ana cewa, "Ashe wanen nan mutumin banza ne." A ce, "Kai, wannan ya za a yi ka ce mutumin banza ne?" Ce, "Baka ga wane da wane da wane su ne abokansa ba?" To kaga ya shafa masa warin hayaƙi kenan. Wannan guda ɗaya daga ciki. Abu na biyu shine maganan shiru. Mutum ya Ya riƙa tantance abin da zai faɗa kafin ya faɗe shi. Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa la yunsabu lissakiti alkalam, wanda yayi shiru ba za a taɓa danganta masa zance ba. Amma inda za ka faɗi ɗaya sai a ƙara ma tara, sai a ce kai ka faɗa. In ka ce wallahi ban faɗa ba, sai a faɗi wanda ka fara faɗan, ce ba kai ka ce kaza ba. In ka ce eh wannan kan na faɗa, to ai shikenan, sauran ma ka faɗa kenan. Amma wanda ya yi shiru ba yanda za a yi. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani wuri, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. In mutum ya faɗi alkhairi sadaka ne, za a rubuta masa lada. In yayi shiru don kar ya faɗi sharri, shi ma sadaka ne, za a rubuta masa lada. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Sai saƙo na biyu da nake ɗauke da shi, wanda na yi wa malam bayani amma zan maimaita bayanan, cewa mu 'yan arewa musulmai musamman mun cika mu zauna mu tattauna matsaloli, amma ba ma zama mu tattauna yaya za a yi mu fita daga wayannan matsalolin. Kowa ya san matsalar da ake ciki. In kana maganan talauci, in kai kawo magana sai dai wani ya ƙara maka. In kana maganan insecurity, in ka kawo maganan sai dai wani ya ƙara ma. In kana maganan yawan barace-barace, in ka kawo magana sai dai wani ya ƙara maka. Kowa yana da abin da zai faɗa. To amma menene za mu yi mu ga cewa mun fita daga cikin yanayin da muke ciki, ko kuma wannan al'amarin an rage shi sosai? Saboda haka muka zauna muka tattauna, muka yi ganin cewa akwai wata hanya da mu ka ɗauko wanda in Allah yadda ko muna raye ko ba ma raye wasu za su zo su ƙarasa. Shi ne cewa mun samar da platform online wanda duk yake ya ji bayanan da muka yi ya gamsu yake son ya yi rajista, to zai samu link ɗin. Shi ma malam na riga na tura masa, duk da na san bai gani ba, don yanzu na tura masa shi. Wata tafiya da muke kira Ummi a summary, in aka ware shi ana nufin Ummatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Initiative, wanda muna neman mutane su shiga su yi rijista ne. Rijistan nan free ne, kyauta. Amma idan aka kai wani lokaci wanda muke cewa shekara, duk da shawarwari suna ta zuwa mana cewa kada a jinkirta zuwa shekara, amma mu a tsarin da muka yi asali, tunda mun ce za mu karɓi shawarwari, shine cewa bayan shekara in an kai mutum miliyan 2, wanda target ɗinmu mutum miliyan 5 ne, amma in aka kai mutum miliyan 2 za mu fara, za mu ce wa mutane duk wayanda suka yi rajista dama sun yarda da abin da muka faɗa, shi yasa suka yi rajista. To kowa ya saka mana ₦1,000 tak a wata. Ina ga ₦1,000 a wata dai ba za ta gagara ba. Sai dai wanda suka san aljihunsu a cike yake, su za su iya sa fiye da hakan, amma mu dai ₦1,000 muke nema. So idan ana ba da 1,000 a kowane wata, muna da mutum miliyan 2, za a riƙa samun biliyan 2 kowane wata. Idan muna da mutum miliyan 5, to a kowane wata za a samu biliyan 5 ne. To me muke so mu yi da shi? Sai muka kasa abubuwan gida uku: abin da ya shafi harkar lafiya, abin da ya shafi harkar ilimi, abin da ya shafi bunƙasa kasuwanci musamman na ƙananan 'yan kasuwanmu, wanda wani za ka ga jarinsa duka bai taka kara ya karya ba, amma ya karye ya koma yana maula. To idan za a samu mutum miliyan 5, kuma a kowane wata za a samu biliyan 5, in muka ce muna son mu gina asibiti, ingantaccen asibitin da za mu rage ko mu hana mutane fita Indiya ko Misira, ina ga ba wanda zai min musu a nan. Saboda idan aka shekara ana da biliyan 60 kenan, in an yi shekara 2 ana da biliyan 120. So in mun ce za mu gina asibitin, ba wani wanda zai yi shakku cewan za a samu abin da zai gina wannan asibitin. Yin wannan na farko zai samar da aikin yi. Abu na biyu, aikin yin nan aka ba mutum ɗaya aiki fa kamar an ba mutum biyar ne, don za ka samu mafi yawa aƙalla akwai mutum huɗu da suke rataye da mutum ɗaya, ko matarsa da 'ya'yansa biyu, ko da mahaifiyarsa ko mahaifinsa ko wani ƙaninsa ko kaza, mutum biyar ne za a huta.
Sannan waɗanda suke da rajista da Ummi, to kuma suke sa kuɗinsu 1,000 nan, suna da special discount da za a ba su a duk wata mu'amala da za su yi da Ummi. Sannan kuma a lokaci guda wannan zai taimaka wajen bunƙasa harkan kasuwanci na wannan yankin da aka sa asibitin. Yanzu in ka ɗauki wannan asibitin da muke ciki na FTH, za ka ga in ka shiga za ka samu akwai wanda suke daga Taraba, Adamawa, Bauchi, Yobe, Borno, duk sun zo, wani abu ya kawo su jinya a nan. Za su kama hotel ɗin da za su sauka, za su riƙa sayan abinci, za su riƙa yin abubuwa da yawa wanda za su zo da kuɗi da za su kashe a wannan wajen. To wannan balle kuma in aka yi asibitin da muka ce zai hana fita waje, kun san irin shiga da fita da za a yi a duk jihar da aka yi wannan. In aka matsa gaba, a cikin abin da muka tsara, gina kamfanin da yake yin magunguna, Ummi Pharmaceutical Company, da zai riƙa producing drugs, wanda zai yi supplying wannan asibitin kuma ya supplying wasu ma. Sannan a wannan za mu sa jihohi 19 nan ko ina sai a buɗe Ummi Pharmaceutical Chemist, saboda a ɗan rage ko ma yaya ne a yi tallan magungunan kuma a sama wa mutane aiki. Sai mu matsa wata jihar, musamman inda muka ga kamar misali an fi yin noma, a gina kamfanin yin taki saboda a kawo musu sauƙin wannan noma ɗin, ya samar wa mutane aiki, ya samar da kuma sauƙin noma ɗin shi kansa da bunƙasa harkar noma. Za mu matsa wata jihar a ce an yi abin da ya shafi jami'a, inda za a riƙa tarbiyyantar da ɗalibai kuma a ba su ingantaccen ilimi wanda zai samar wa al'umma mutane na ƙwarai kuma waɗanda za su tsaya a kan aikinsu. Za a buɗe research center. A taƙaice, kar in tsawaita mana tunda ana ta nuna lokaci ya yi. Kowace jiha a cikin jihohin arewan nan muna da niyyan a ce an saka wani abu ko da guda ɗaya ne, in an samu dama fiye da ɗaya a kowace jiha, ya zamanto sun amfana da wannan shiri da wannan tafiya da muka ɗauko, wanda insha Allahu ko muna raye ko ba ma raye, muna fatan zai ci gaba kuma za a ɗora a yi ta yi har illa masha Allahu, domin rage waɗannan matsaloli na barace-barace, rashin aikin yi, talauci, wanda shi yake haifar da rashin zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Muna neman addu'o'inku da goyon bayanku da taimakonku da shawarwarinku a wajen cimma wannan abin da muka sa a gaba. Insha Allahu ta'ala zan dakata a nan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, abin da na yi kuskure daga gare ni ne. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da zan ƙara a kai, fata ta gari. Wannan lamari, kamar yadda ya fara faɗi, mu gwanaye ne wajen mu zauna mu tattauna matsala, amma ba mu gwanaye ne wajen mu samo mafitar matsalar ba. Shekara da shekaru kullum in an yi magana mutane sai dai addu'a suke cewa, wanda kuma ba za mu ce addu'a ba za ta yi ba, amma dole kowa ya sani in an yi addu'a dole sai an haɗa da ɗaukan matakai da aiki. Wannan tsarin, ka ji abin da ya faɗa cewa ko suna raye ko ba sa raye, tsari ne wanda ake da buƙatar ya ci gaba. Kuma a wannan lissafin da aka yi na cewa duk wata za a samu kuɗi kaza, in dai mutanen suka ba da haɗin kai aka kuma tsare wannan amanar ta tafi a haka, wallahi mutane za su samu sauƙi. Babban abin da muke jan hankalin mutane a kai shi ne, kullum in an zo da abu, ku rinƙa faɗan alheri a kansa. Domin matsalar ku shi ne, kun iya kushe, ba ku iya kuma addu'a ba. Kun iya fallasa, ba ku iya rufe asiri ba. Duk wani wanda za ku saka shi a gaba, to sai ku yi ta fallasa, amma ba za ku kawo hanyar rufe asiri ba. Wannan Mu ce, in dai za mu gaya ma kanmu gaskiya. Saboda haka mutane su yi kyakkyawan zato akan wannan, kuma su saka lamarin cikin addu'a. Da irin waɗannan hanyoyin aka tafi aka baro. Yanzu misali za ka ga asibiti ne a ce maka ECWA asibiti, waye waye duka. Ka san dai daga ji ka san koma mene, kuma kai za ka ɗauki kanka ka kai ka je. To yanzu idan aka buɗe wannan, wani komawa gefe zai yi, ba zai yi komai ba kuma zai ɓata. Ba zai faɗi alheri ba kuma zai ɓata. Ba zai kuma saka ba. Kuma ma kamar yadda ya faɗa yanzu 1,000 ƙarshen wata. 1,000. Ka dubi yawan mutanen da ake tsammani za su yi abin nan, za su yi rijista ɗin. Ni ina ganin yadda kuka tsara ɗin cewa shekara guda ɗin ya ga dama a je ana ta yi, a yi ɗin, ai ta'aniyu min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Saboda haka ta'anni ɗin abi abun a hankali, abi a hankali. So in kuma Allah ya sa kafin wannan lokacin members ɗin da ake buƙata sun shiga, kawai sai a ɗora. Saboda an gina abun ne akan wani lissafi, kuma ana son lissafin ya isa yadda ya kamata. So kada a yi ci da zuci lissafin bai kai ba, sannan kuma a ce za a yi, watakila a karye, Allah ya sauke, amma muna son abun ya ɗore. Sannan ba wai azumin nan kaɗai ba, ire-iren waɗannan abubuwa ɗin mutane su saka su cikin tunaninsu, su saka su cikin addu'o'insu. Don wallahi ni dai na gamsu, na ji abun kuma ya zauna mun a rai, kuma ina ganin hanya ce wadda in an bi, in Allah ya yarda, da yawa za a samu sauƙi a ciki. Abubuwan da ya ambata, na farko dai yanzu misali, samar da asibiti don jinya, wannan babban lamari ne. Kun ga asibitoci da yawa suna kasa. Maganar cewa a dubi jihar da yake ko an fi noma a gurin, a samu kamfani na taki misali. Kuma da waɗannan kuɗaɗen in dai za a saka ɗin, duk za a yi su. Sannan a samu wannan Ummi abin nan, pharmaceutical abin nan, haɗa magunguna. To, ai ko waɗannan kaɗai in an shigo da maganar jami'a, to ai an tattara rayuwar mutane a ciki. Can an samar da aikin yi, an samar da magunguna, an samar da wurin shan maganin, an kuma samar da wurin ilmantarwa. Ai duk abin da ya cuce mu jahilci ne. Saboda ba ma iya fahimtar kanmu. To in Allah ya sa mun samu masu tuna mana, waɗanda za su zauna su yi tunani su hango, kamata ya yi a mara musu baya, kuma a yi musu addu'a, kuma a yi fatan alheri. Muna roƙon Allah ya sa wannan abun ya ɗore. Allah, Allah ka tabbatar da wannan abu. Allah, duk shaiɗanci da wani abu ka kare daga shigowarsa cikin wannan abu. Ka sa a cimma nasara. So dama kamar yadda na faɗa, shi malam zai rufe mana da addu'a. Eh, ai muna son tabarruki, ai mana addu'a. Kuma shi wannan tsarin shi ma a saka shi cikin addu'a. Ga masu ɗamara suna buƙatar addu'a ƙwarai. Ga waɗanda suke hawa mashin bayan magariba. Suna buƙatar addu'a. Allah ya tsare su da masu kokara. Amma kuma a bi doka. A bi doka. Allah ya taimaka. Bismillah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم دمرهم تدميرا.
اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا خلقنا وطيب لنا كسبنا وقننا بما رزقتنا ولا تذهب قلوبنا إلى شيء صرفته عنا يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, muna roƙonka don dukkan kyawawan sunayenka da sifofinka masu kamala. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Malam da yake gudanar da wannan karatu, Allah ka ƙara masa imani, lafiya da arziki da ilimi. Waɗanda suka zo nan da masu ɗamara da waɗanda ba su da ɗamara duka, Allah ka biya musu buƙatunsu, ka yaye musu damuwansu. Ya Allah, ka tara mu a aljanna, ka tsare mu daga wuta, ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, ka sanya mana albarka a cikin rayuwanmu da rayuwan zuriyarmu da ayyukanmu da kasuwanninmu. Ya Allah, ka karɓa mana. Ya Allah, ka karɓa mana. Ya Allah, ka karɓa mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waɗannan gwada.